Assalamu alaikum. Mai saurare, barkamu da warhaka, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wannan shiri. Kamar yadda kuka sani, ina cikin karanta muku littafin nan ne na Zuciyar Masoyi wanda Aisha Iya Bagudu ta rubuta. Sai ku kasance tare da ni, Aisha Shehu Maman Twins, domin jin ci gaban labarin littafin Zuciyar Masoyi, babi na 44. Abdullahi ya shiru ya jima zaune a bedroom ɗinsa, ya gane Mama Hafsa duk yadda ya so ya kauce mata sai ta kure shi. Ta wani koma kamar ita ce ta haife shi. Ya rasa yadda zai yi da rayuwarsa, amma na san yadda zan bullo musu, ya faɗa a ransa. Ga dukkanin alamun rashin Aisha yana nema ya zama gaske, shi kuma ya riƙe alƙawarin bayan Aisha babu wata ƴa mace da yake ganin zai kuma kusanta. Don haka ya gano wata tafiya a gabansa. Tun safe ya samu sako a jikin system ɗinsa cewar kamfanin da suke son buɗewa a South Korea, wanda har suka kira su interview kwanakin baya, Denmark, suna buƙatar wani wakili ɗaya wanda zai je ya zauna a can har tsawon watanni 7 zuwa 9 ko shekara har sai komai ya kammala. Don haka babu wani ɓata lokaci ko jin wani abu, kawai Abdullahi ya wakilta kansa. Don haka ya tura sunansa da komai nasa akan shi zai yi tafiyar bayan dawowar Daddy kenan. A yadda yake ganin al'amarin, sai wani ikon Allah ya sake rayuwa da Aisha, jikinsa har ya fara haƙura da rashinta. Don haka ko an yi aurensa da Fa'iza ba zai bari su san da zancen tafiyar ba, sai dai su shafa su ji shiru. Kuma muddin ya tashi tafiya, ko duk duniya za ta haɗe ba zai tafi shi kaɗai ba, ƙafarsa ƙafar Aisharsa, sawa zai yi a sato masa ita kawai. Ba zai yarda yi wani rayuwar aure da wata bayan Aisha ba. Don haka yana tafiya zai manta da wani auren Fa'iza da ke kansa. In ta gaji da jira ta san yadda za ta yi da kanta. In baya ga iyaye ma da idan ya yi gaba ya tafi kenan, sai dai idan ya so leƙowa. Tunaninsa ya dawo kan kujerarsa ta ofis idan ya yi tafiyar nan, tunaninsa wanda zai riƙe ta da amana. Yi shiru, ya san Daddy zai iya haɗawa har nasa kujerar, amma ya san ayyuka za su yi masa yawa sosai. Dr. Sagir yake dubawa a yanzu, shi ma yana da aikinsa, amma yana da kyau ya yi wa Dr. Sagir wani abu mai muhimmanci a rayuwa, saboda Allah shi ya haɗa shi da Aisha, amma ta dalilinsa. Fa'iza ta kankana komai nata da duk wani abu da aka yi odarsa, ta juye shi a fat ɗin Abdallah. Kayan gado da na kicin, iyakar tsaruwa, komai fat ɗin ya tsaru yadda ake so matuƙar gaske. Cikin abin da ya ba wa mutane mamaki gaba ɗaya, ta tare fat ɗin tun ba a ɗaura auren ba. Tun dawowarta daga ƙasar waje sau biyu ta taka Sokoto. Shi ma direba ne ya kai ta, kuma a ranar ta jiyo, hatta ƙawayenta na can ɗaiɗaiku ta gayyata. Na haka duk bikin da ake a Sokoto babu amarya suke gudanar da komai. Amarya tana can gidan mijin nata, dan Abdallah ya bar fat ɗinsa a can take kwana. Mutane kuwa suka samu abin faɗi, sai surutu ake. Wata yayar baban Fa'iza ce ta ce, "Kai jama'a, ai sai a zage mu, ko ma ana kan zagin mu. A ce amarya ana biki a gidan ubanta, ita kuma tana can har ta kai kanta tana can gidan iyayen miji, ai ba zai yiwu ba wallahi." Da haka sauran kwana 2 a ɗaura auren, tun asuba suka baro Sokoto zuwa Kebbi. Ta ce dole sa tafi da Fa'iza, akalla dai ta bari ko ɗaura auren ne a yi tana can, idan ya so ta biyo 'yan ɗaurin auren. Da ƙyar da su ɗin goshi dai aka lallaɓa Fa'iza ta biyo su, duk da ta yi ta ɓata musu lokacin tana zumbure-zumbure, dan da ba same ta ba a gidan ta ji labarin zuwan su ba za ta dawo ba, sai dai suka ƙaraci zaman su su koma. Bayan ta haɗa komai nata ta kulle fat ɗin Abdallah, ta ba wa Tima ajiyar keys ɗin saboda kada ta tafi da su can a faki idanunta a ɗauka a dawo a taɓa mata wani abu. Sai bayan sallar azahar sannan suka bar Kebbi, daga ita sai kaya kala biyar. Tun ƙarfe 3 na ranar har 5 Abdallah yana tare da Dr. Sagir. Dr. Sagir ya kalle shi ya ce, "Haba friend, har yanzu baka sadu da ba kenan? Jibi ne za a ɗaura, ya kamata a ce ka ɗan ajiye wani abu, tunda dai shi aure ya riga da ya zama dole, kawai ka saki jikinka a ɗan yi wani abu, kada ma ka sake ka fito da damuwarka fili a gane, tunda duk aure sunansa aure." Abdullah ya kalle shi ya girgiza kai ya ce, "Wani aure sunansa ne kawai aure, amma ba aure ba ne. Yanzu za ka haɗa shi da auren Aisha? Ko da nake cikin damuwa a lokacin, amma wallahi Allah Allah nake a mallaka min ita na ganta a kusa da ni. Wannan kuwa baka ji yadda nake jin zuciyata ba, kamar za ta buga haka nake ji. Sannan ka ce na daina damuwa, ina dakta, na yi asara fa sosai da na rasa Aisha. Ina son ta, ina son ta sosai, ina ƙaunar sa, har ban san yadda zan gaya maka ba. Ina jin ta a cikin naman jikina dakta, ban san haka so yake ba sai yanzu. Kullum na tuna yaya za ta ji lokacin da aka ba ta takardar saki na, sai na ji wani ɗaci ya tsaya min a makogaro, sai da na yi kwana 3 bana jin taste ɗin komai idan na ci. Ta yaya zan ɗauki aurenta da na wata daidai? Ai kai ma ka san hakan faɗa ne kawai. Dakta.
Aisha yarinya ce bata san komai ba na rayuwar duniya. Baya ga zama gaban innarsa, sai da Allah ya haɗa mu. Ni na koya wa Aisha komai ciki har da yadda za ta so ni. Baka ga yadda na yi rayuwa da ita ba, komai a natsa take yin sa. Ta yaya zan iya manta ta haka? Abdallah ya runtse idanun shi sosai. Hakan ne yasa Dr. Sagir ya ji kwalla ta kawo idanunsa. Nan da nan ya wawance kan kada Abdallah ya gan shi. Shi ko Abdallah san ma bai lura da shi ba. Ya ce, amma yaya zan yi dakta? Dole ne ma na haƙura da ita gobe ko jibi. Yanzu an ɗaura aure na da wata, ko daga baya Aisha ta dawo min cewa za a yi duk abin da na yi da ita, dole ne na yi da Fa'iza. Ni kuma wallahi ba zan taɓa iya rayuwar aure da wata ba bayan Aisha. Sai dai wani ikon Allah shine na ga da haka gara na sa wa raina haƙuri, shi zai fi min sauƙi. Tun da safe yau da na tashi jikina yake bani komai ya kusan zuwa ƙarshe. Na sa wa raina ba zan iya yin komai da wata mace ba. To Aisha ma na haƙura, zan yi rayuwata a haka babu ita, ballantana wannan kawai ba komai ba. Wayarsa ce ta katse shi tana kiɗa, sai da ta yi ƙara sau biyu yana ji, sai daga baya Abdallah ya sa hannu ya ɗauka ya kara a kunne. Daga can ɗayan ɓangaren Dadi na saukowa daga matattakalar jirgi ya ce, Abdallah kana ina ne? Jin muryar Dadi ta sa Abdallah ya ɗan natsu ya ce, ina nan gida. Dadi ya ce, to ai mun iso yanzu, ko kai ko wani a samu mai zuwa ɗauko ni yanzu. Masha Allah, Dadi ya dawo. Masu saurare, bari mu ji yadda za ta kasance. Allah ya sa ka a ɗaura wannan baƙin aure.